وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokaci a kuma wannan rana a wannan cibiya ta Jami'ar Rahma wadda ke wannan anguwa ta Kundila a nan babban birnin Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Muna addu'a da fatan alkhairi ga jagorori da malaminmu da muke tare da su da dukkan 'yan uwa baki ɗaya. Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Kamar yadda muka ambata, za mu yi darasi ne game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu su, wadda muka yi take ma darasin "Ka tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka". Malam, nan wajen nan kar a danne mutane a nan gaskiya. Ka gani ko? Malam, ka gani ko? Gaskiya. A saurara jama'a, a saurara, a saurara.
Wai ko kan mumbari za ka koma, kila suna ganin ka, kila a samu sauƙi. Na ya ba na last wacce ake makala a
Idan ya bar kunnan.
A sama ya hau mumbari. Shawara ce. Ya hau mumbari nan saboda ta za mu ba su iya sai mu zo da su zauna. Magana da suke su ɗauka su za su samu su.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Yana daga cikin... Assalamu alaikum. Allahu Akbar. ‘Yan uwa, a saurara, a saurara, a saurara. Yadda wajen yake haka, yadda wajen yake haka, karatun ba zai yi haka. Zai Samu natsuwa, a saurara jama'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ‘Yan uwa, mu saurara, mu saurara saboda mu gabatar da abin da za mu gabatar. A saurara. A saurara. Na'am.
A gwada hawa mumbari, a gwada. A gwada.
To shi kenan.
A'a, ya hau mumbari.
Ya hau, ya hau, Kowa ya zauna ba?
ya gwada. Magana mu samu dole.
Kowa ya sauko daga
A bar shi haka, ajiye shi a nan. Ina ganin mutum ma zai
Albarka. Allah ya ƙara maku imani. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Mun zo mu saurari karatu na malaminmu, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, a wannan gari namu na Kano mai albarka, a wannan masallaci mai albarka. Saboda haka muna buƙatar kada ku ba mu kunya. Abin da muke so, malam ya ga tarbiyya tare da ɗalibansa na Kano, ya ga tarbiyya tare da ɗalibansa da suka zo saurarensa. Tarbiyyar ita ce a yi haƙuri, ga fili can a baya, a ja da baya a zauna. Malam zai hau mumbari, zai mana wa'azi. Da Allah ba mu haɗin kai, a koma, ga fili can baya, a zauna, duk a zauna. Malam zai mana karatu. Idan ba ku zauna ba, abin da za a ɗauka, malam zai ce ɗaliban shi na Kano ba su da tarbiyya, sun zo sun ƙi karɓar umarni. Har yana ma cewa idan ba ku koma kuka zauna ba, to zai fasa karatun. To da haka, da Allah a koma a zauna. Wannan shine tarbiyya, kuma hoton da za ku baya kenan. Amma idan kuna ana hayaniya, ya za a yi malamin ku ya muku karatu? Kuma wannan abin da kuke na hayaniya ba ƙauna ba ce ga malam. In dai ƙauna ce, tunda ya ce ku yi shiru, to ku koma ku shiru. In dai malam kuke ƙauna, saboda shi kuka zo ku saurari karatunsa, to ƙaunar shine ku bi umarninsa. Umarninsa shine a koma a zauna baya, ga wuri can a baya, a zauna a natsu, a zauna. Malam ya ce ya zo wurin ɗalibansa na Kano masu tarbiyya, masu ɗa'a, ahlus sunna. Saboda haka rashin zamanku, to malam zai wata fahimta ta daban, ko ba ɗaliban malam ba ne suka shigo masallacin nan, ko su ɗaliban ne daban. In dai ɗaliban malam ne, to da Allah duk a koma a zauna, a saurari malam, a saurari darasi, a saurari abin da ya zo da shi. A koma, ga fili can baya, masallaci ba cika ya yi ba, a buɗe ƙofofi gaba ɗaya mu sha iska. Ba buƙatar rufe ƙofofi na masallaci, muna buƙatar iska. A buɗe mana. Duk ɗalibi mai tarbiyya wanda ya zo, mai ƙaunar malam, to lallai ya koma ya saurara. Malam zai fara wa'azi. To da haka muna buƙatar a koma a saurara, a shiru. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. In dai an yi shiru an koma a zauna, to lallai ɗaliban malam ne, kuma zuwa suke don su saurari karatu su ƙaru. In ko aka ci gaba da hayaniya da wannan hargowa ɗin, to za mu yi wani zato na daban, kila ba ɗaliban malam ba ne suka shigo, wasu ɗaliban ne na daban. Saboda haka muna buƙata a shiru. Eh, za a samu. Muna buƙatar alaramma liman. Muna buƙatar alaramma Malam Umar, Malam Umar liman, ya hayo ya zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alƙur'ani. Malam Umar Hafiz, Malam Umar Hafiz, bismillah, zo ka karanta mana wasu ayoyi kafin malam ya tashi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار. إن الله مع المتقين. وإذا ما هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وما في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون، ثم لا أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد؟ ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko, ya wajabta a kansa game da al'amarin rayuwarsa da addininsa. Ya wajabta a kansa game da al'amarin rayuwarsa da addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fahimtar addini, rayuwa ta addini, tsayuwan daka wajen kiyaye addini. Ba mu da wani abu mafi kima, mafi daraja a gare mu sama da addininmu. Babu wani abu.
Lokacin da aka yi maganan addini, to ana magana ne akan abun da ake yinsa da gasken gaske. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Domin ya zama guziri mai kyau gare mu a rayuwar duniyarmu da kuma haɗuwarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga hanya madaidaiciya. Babu yadda za a yi ka iya dacewa da hanya mutum zai fahimci kimar addini, zai fahimci kimar tauhidi, zai fahimci kimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wannan shine da ɓata. Domin duk abin da mutum ya samu a wannan rayuwa, duk wata dama da mutum ya samu a wannan rayuwa, damar takaitacciya. Dacewa da abin da za ka rabauce shi a gobe kiyama. Ni'imomi tunawa da ni'ima ko ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai su shine domin su daidaita al'amarinka, su daidaita tafiyarka. Subhanahu wata'ala ya ni'imtar da shi su waɗannan ni'imomin, ba zai taɓa tafiya akan turba ta shirya. Da ka san su da wadda aka ambata maka, wannan shi ke sa bawa ya samu tsayuwa, ya samu daidaituwa akan tafarki madaidaici. Jama'a, a saurara. Idan ka duba Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu ɗora wani akan hanya madaidaiciya, to Allah sai ya dinga ankarar da shi ya lura da ni'imomi ga hanya madaidaiciya, sai ya dinga ankarar da su zuwa ga ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su shi. Idan ka ga mutum ya shiga harkar wannan hanyar saboda rashin dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi. Idan mutum zai kalli abin da Allah ya mishi, rayuwa ta kowane gefe na rayuwa, gaba da baya, hagu da Domin su samu tsayuwa akan turba madaidaiciya. Ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ya ku mutane, ku tuna ni'imomi da ci koma bayan Allah, yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wanda zai iya azurta ku sama da ƙasa. La ilaha illa huwa. Yanzu ba.
Idan suka gama, in kan gama karatu za su tace wannan hayaniya. Sai zama karatu.
To ai ni ne yake ɗaukar. Tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kai. Sai ya ce yanzu za ka dubi abin da Allah ya maka, rufin asirin da Allah ya maka, ni'imomi da Allah ya ni'imtar abin bauta koma bayan Allah, saboda ka san abin da Allah ya maka na ni'imominsa, wadda duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah ba zai iya azurta ka da waɗannan ababa ba. Ashe ayyuka ne lokacin da ya gagara dubi, ya gagara nazari game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Sai ka ji Allah da su a kanku. Idan har za ku tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ku su, to ba za ka taɓa zamewa akan hanya ba. Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafi tsada kamar abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi na Alƙur'ani da sunna, akwai shi? Idan ka duba kima ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka duba kima na saƙon da ya zo da shi daga Allah, ka duba kima na bayani da manzon Allah sallallahu haka a cikin rayuwa, duk wani ɓangare na rayuwa da za ka ɗaga ido ka duba, abin da zai sa ka kauce a hanya shine ka ga sai ya ce musu: "Fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku, ya ce ta nan ne za ku rabauta. Ashe ana rabautuwa ne an ka duba ni'ima ta musulunci, ka duba ni'ima na saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, saƙon ya riske ka, ka karɓa, ka yi imani, ka gaskata, kuma kake aiki da shi. Akwai ita rayuwa, hanyar da zaka more ta shine ka dinga kallon goma ta arziki da Allah ya maka, ka dinga dubi zuwa ga alkhairai da Allah Ya riskar da su idan ba don rahama ta Allah. Sai ka ji Annabi Salih alaihi salatu wassalam shi ma na cewa fazkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Wato jama'a, ka lura duk Allah da bauta, tsayuwa wajen da'a wa shi manzon da ya zo musu da saƙon, sai ya ce musu kuma ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Wannan shi zai daidaita sahu ma kowane musulmi. Udkuru ni'matallahi alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya. Akan shiriya, akan rahama, akan turba, Allah sai ya ambata musu ni'imomi da ya ni'imtar da su shi. Duk lokacin da kaga mutum a lalace, a wargaje, a ya shiga harka na munanan ayyuka, idan shugaba ne, jagora ne, sai ya ɗebi kuɗin talakawansa, ya yi dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi? Ba yadda za a yi. Ba zai yiwu miji ko mace ta cutar da mijinta, aikinta cutar da mai gidanta. Da ita yana zaluntar ta ba har sai ya gagara ganin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Wato duk lokacin da ka gagara ganin ni'imar mishi, to baya ɗaga ido ya zabce zuwa ga abin da zai zam taɓewa gare shi. ‘Yan uwa masu albarka, kuna fahimta? Ya taɓe, ya kauce, sai Allah ya ce butulci ne. Butulci kam ana yin sa ne wa ni'ima. Idan aka ce wane ya yi butulci, to ya yi butulci ne ma wata ni'ima da aka mishi. Uwa masu albarka, shine ni'ima da Allah ya mana na addini, ni'ima da Allah ya mana na sunna. Anna fikum Rasulallah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ku sani a tsakaninku akwai manzon Allah, akwai jagoranku, akwai annabinku, mai gidanku. Ke so ya ce eh a tafi a kansa, la'anittum, law yuti'ukum fi kasirin min al'amri, haka ne ko? La'anittum, da kun taɓe, da kun halaka. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Duniya da abun da ke cikinta wallahi ba za ta iya ba da dama ka bayar a baka imani.
Idan da alfarma ce ba ilaikum al-iman, sai dai Allah ya soyantar muku da imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wani hadisi yake cewa inna Allah qasama bainakum Allah ya kasafta ɗabi'unku da halayenku kamar yadda ya kasafta muku arziki. Wa inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man wala yu'ti al-imana, amma bai ba da imani. Wa fi riwaya wala yu'ti ad-dina illa liman ahabba, amma bai ba da addini sai ma wanda yake son sa. Faman ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah sai ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imanin a zukatanku. Kaga cikin wannan duka babu wani aiki. Fusuqa wal isyan, ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah. Allah sai ce ulaika humur rashidun, wanda suka yi wannan dacen. Ka dinga kallon addini, aƙidarka, tsayuwa akan addini akan kashashen abu. Wadda bai san ni'imar da Allah ya mishi ba ne, za a kira sallah yana gyara gata na ni'ima na kiransa da aka yi ya zo ya yi sallah. Inda dukiya take sa ka biya ka yi sallah saboda a baka abin da ake bayarwa in an yi. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ka fahimci addini, imani, aƙidarka, tauhidi. Alkhairi ne da dabara da wayo ba zai iya samar maka da shi ba in ba falala da rahamar Allah ba. Idan ana maganin imani, ai ana magana ne na kai tsaye alaƙa ba ka da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da Ubangijinka. Wurare da yawa sai ka ji Allah yana ambaton inna Allah ko wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafirai. Wallahi babu wani abu na tagomashi, babu wani abu na tagomashi a rayuwa da Allah ya mana kamar addini, kamar tsayuwa akan sunna. Tsaya kayi ba, duk abin da kake ganin kamar wahala ne, to na addinin ya fi sauƙi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan har da wahala a yi faɗi tashi a rayuwa da wahala, ya ce to zaman banza ya fi su wahala.
Ya fi faɗi tashi a rayuwa, domin wahalan da za ka yi wajen faɗi tashin rayuwa, jiki ne zai jijjiga, amma mutuncinka zai tsaro. Duk abin da kake gudu a game da al'amarin addini, baya-baya game da al'amarin addini, to kana kai kanka ne zuwa ga mahalaka. Dukkan wata ni'ima da muka ambata da Allah ya ma bayi, ni'ima ce ta sutura, ni'ima ce ta lafiya, duk abin da za ka ɗaga sunan shi ni'ima, ko menene wannan abu, ni'imar musulunci shine cikamakinsa. Idan matsi, an yi ruwan sama, an yi shuka, amfani ya fito, an girbe, an samu alkhairi, ni'ima ba ta cika ba. Allah ya ce kuma sai an tsare addini. Ni'ima ba ta cika ba, har kuma sai an tsare addini. Allah ya ce na cika muku addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kyamaci shirka, ka kyamaci kafirci, ka kyamaci dukkan saƙon Allah, ka kyamaci bid'a, ka rayuwa ta addini saboda ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka ga bawa ya tsayu da shi a rayuwa, makansa yake. Idan ka ga mutum ma'abucin alkhairi ne, wannan alkhairin makansa yake yi wa. Mummunan aikin nan wa kansa yake yi wa. To amma hanya da za ka bi tiryan tiryan, ‘yan uwa masu albarka, shine ka zama kullum cikin Allah ya ma goma ta arziki. Shi yasa waɗanda sai aka zo neman wani abu a ofis ɗin, sai ya sa hannu ya karɓi cin hanci kafin ya yi. Zai karɓi cin hancin ne saboda bai san me Allah ya mishi ba. Na'am. Na'am. Zulƙarnaini sarki ne da Allah ya bashi dama na gudanarwa gabashi da yammacin duniya. Wata rana sai ya fita wani rangadi. Rangadin Allah ce fa'atba'a sababa. Sai suka bi wata hanya. Hatta idza balaga baina saddai. Suna cikin tafiya sai suka isa tsakanin waɗansu.
Hatta idza balaga bayna saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sai suka haɗu da waɗansu mutane a gun, a wajen abinda suka sani kansu, yarensu, zancensu. To haka dai aka yi ta yi da kwatance da dukkan misalsalu har suka yi bayani wa Zulƙarnaini na abin da suke ciki. Kalu ya Zulƙarnaini, suka mugun barna a bayan ƙasa, sukan biyo bayan duwatsun nan su shigo su karkashe mana jama'armu, su kwashe mana dukiyarmu, su yi mana ɓarnan abincinmu. Fahal naj'alu laka kharjan, kharjan bi ma'ana ajaran, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Akan ka toshe tsakaninmu da Yajuju da Majuju. Shi mai mulki, su kuma waɗansu ne suka addabe su da kisan kai da ɓarna. Ma haɗa wata dukiya mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan a mana aiki da za a toshe tsakanin mu da su. Kala, sai ya ce musu ma kuɗinsu ba. Inan ma kabbara kuke musu. Kuɗinsu ba, saboda ya tuna abin da Allah ya mishi. Kala, sai ya ce, ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Allah ya bani, ya ban. Wannan ofis ɗin naka ne, wani sai ya jira kafin ya shiga ya ganka, kuma in ya shiga za ka karɓi kuɗi a hannunsa, to baka tuna wannan ofis ɗin da Allah ya baka. Jama'a mun Idan ka ga mutum yana bid'a, wallahi bai kalli sunna bane. Wallahi ko a ido aka ajiye bid'a da sunna, sunna ya kamata ka ɗauka. Saboda albarkarta, saboda tsaftanta. Ga Annabi Suleiman ya tura mata takarda, wasiƙa su zo su musulunta. Sai ta yi shawara da manyan ministocinta da manyan jami'an gwamnatinta. Qalat ilayya kitabun karim, an jefo mini wata leta mai daraja. Innahu min Sulaiman, letar daga Sulaimanu ne. Wa innahu bis wa atuni muslimin. Kar ku mun tsaurin kai, ku zo kawai ku musulunta. Kawai iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Na Sulaimanu, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ba zan yanke wani hukunci ba Ba zan zartas da wani hukunci ba hatta muna da ƙarfin makamai, wa ulu ba'sin shadidin, kuma mun iya yaƙi na tashin hankali. Yake ba da umarni, in kin ce mu je mu kamo miki Sulaiman, mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu je mu kashe shi a inda yake, mu je mu kashe shi. Ta ce musu irin waɗannan masu mulki idan sun shiga alƙarya, fata-fata suke da alƙarya. Wa ja'alu a izzata ahliha azilla, kuma sukan mai da masu izzan bayi da abinci a gidansa yana yawo a gari. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko suke yi. Amma sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim biha salun, sai na jira na ga 'yan aike na me da su dawo da shi, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Wallahi kaga hatta 'yan siyasan wannan abun Bilkis ta fara musu, ta ce ba yaƙan Sulaiman za mu yi ba, ba fada da Sulaiman za mu yi ba. Na jira na ga 'yan aikin da wani sako za su dawo, ya karɓa ko bai karɓa ba. Ka san wannan matan yau inda a ƙasar nan take da ta wahalar da ta ma. Eh. Don a taimake ka ko a ma alkhairi, akwai kyautar da za a baka cin hanci. Jama'a mun fahimta? Suleiman, lokacin da shi jagoran tafiyan ya isa wajen Suleiman da shi da tawagarsa, yana miƙa ma Annabi Suleiman kyauta daga wacce. Khairun mimma atakum, abin da Allah ya ban ya fi alkhairi kan abin da ya baku. Kun san abin da ya sa Annabi Suleiman bai karɓa ba? Jama'a mun fahimta? Idan ka tuna kai kana cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba da illati bai ya ce mishi wallahi yau in Allah zai tada Annabi Musa, ba shi ba Attaura, sai dai ya bi ni, ya bi sunnata, in ji Annabi. Allah ya maka, in ba ka da addini, ni'imarka akwai gibi, ni'imar ba zai zama mafita ba idan duk abin da mutum ya mallaka. Ya yi haka. ‘Yan uwa masu albarka, Masu tsayuwa akan gyara in an muku gyara. Ka zan mai sadaukarwa akan addininka, ka zan mai haƙuri da juriya akan addininka. Ne tsakaninka da Ubangijinka, tsayuwarka akan addininka kare kanka ne daga azabar Allah. Tsayuwarka akan matuƙar baka tsare ba, baka kiyaye ba, baka lura da ni'imomi da Allah ya maka ba, to ba za ka taɓa tafiya. Manzo fa, manzo. Yanzu mun karanta ayoyin mutane, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Sai ka ji Allah yana cewa wa isqalallahu ya Isa ibn Maryam zkur ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Jama'a, kuna fahimta? In fa za ka tuna abin da Allah ya ni'imtar da kai da shi, wallahi za ka iya wadatuwa da kowa koma bayan Allah. Wa rafa'na laka zikraka. Ko kafiri ne kace mishi Annabi Muhammadu, bare ce maka wanne ba. To ka tuna abin da na maka. Ƴan uwa, mu dinga tuna abin da Allah ya mana. Mu dinga tuna abin da Allah ya mana. Yau ne zaka samu alhaji yana da jari, wa mutane abin da ba shi suka zo siya ba, amma an mishi wani kwaskwarima. Yanzu alhaji ya san abin da Allah ya mishi? In ka kai da zaka sauke container ko kwantainoni, amma ka zalunci wadda zai ɗinka ya sa. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah a mun inshirahu sadr, a buɗe mun ƙirji, wani alkhairi. Idan Allah ya ma bawa gamdakatar da inshirahu sadr, to ya kasa kayansa ya sayar duniya da lahira. Man yuridillahu komi ba. Annabi Musa sai ya ce, qala rabbi, ya ce, ya Ubangiji, ishrah li sadri, Allah a buɗe mun kirjina, a mun inshirahu sadr, wa yassir li uqdatan min lisani. Yace kuma Allah a warware mini kullin da yake kan harshe na, in ina da manzon Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake. Ne wa'azi a fahimta. Waj'al li waziran min ahli, kuma Allah ina so a sa mun mataimaki, waziri a wannan da'awa. Uwansa ya ɗaga ya roki Allah ya zama annabi, aka annabtar da shi. Saboda haka Allah yake ce mishi, wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Yana daga cikin baiwar da muka ma Annabi Musa.
Eh? Zumar lokaci ya yi ko? Na? A to ai lokaci ya yi. Allah ya ce wa wahabna lahu min rahmatina, mun yi baiwa wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga rahamar mu, akahu Haruna nabiya, muka ba ma dan uwansa Annabi Harun annabta. Ushdud bihi azri, ya ce kuma Allah ka karfafe ni da shi, ka dunkule ni da shi, mu zama abu guda. Shine a wata sura Allah ke sanashuddu adudaka. Ka shigar da shi cikin al'amari, kar mu tafi da'awan mu je kuma muna saɓani tsakani. Kai nusabbihaka kasira, ya ce Allah na yi wannan roƙo ne domin mu tsarkake ka da yawa, wa nazkuraka kasira. Laka ya Musa, duk abin da ka roƙan nan Allah ya ce an baka Musa. Sai Allah ya ce mishi walaqad mananna alayka marratan ukra. Allah ya ce to akwai ni'imomin ya bashi labarin tun yana jariri, kariyar da Allah ya bashi har tashinsa a gidan Fir'auna da kuma tsaro da Allah ya bashi. Kun ga Allah sai ya ambata ma annabi abin da ya mishi na ni'ima. Duk inda kaga kafan mutum ya zame, duk inda kaga kafan mutum ya zame, wallahi sai ya yi butulci ma abin da Allah ya ma bayi. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kashi biyu, wallahi duka ba roƙon Allah kai ya baka ba, kawai ka ganka da su. Da ka zan mai ji, addu'a kai aka mai da kai mai ji. Ne saboda su yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine tsayuwan daka wajen da'a ma Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa, ni'imomin da Allah ya mana, za mu yi godiya wa Allah, ba za mu yi butulci ma Allah ba, ba za mu ratse akan hanya ba, za mu samu tabbatuwa akan alkhairi, za mu ribaci rayuwarmu, za mu amfani duniyarmu. Ni ma na ji ka cikewa.
Mutane ba su gaji ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara yi wa Allah godiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Na san jama'a ba su gaji ba, malam bai gaji ba, sai dai na san malam ya kula da cewar mutane suna cikin zafi, suna cikin wani yanayi, shi yasa ya san a gurguje ba tare da bata lokaci ba, zan kira Dr. Abdullahi Muhammad Abdullahi Getso ya zo shi ya mana godiya, a yi addu'a, a kira. Wani ya jefar da ID card ɗinsa, sai ya zo nan ya karɓa ID card ɗinsa. Wani ya jefar da ID card ɗinsa, gashi nan. Abdulmalik Abdullahi.
Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, sa'annan muna godiya ga wannan na wannan gari da suka amsa kira, suka zo suka ji wannan nasihohi masu ratsa jiki. Fatanmu Allah ya bada ikon aiki da su. Allah ya sa wannan matasa namu na sunna ji karatu. Muna fata a sami tarbiyya. Allah ya saka malam alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya. Ɗan uwa duka mun gode, Allah ya saka da alkhairi bisa halarta. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Zai karɓi wannan.